To jama'a masu kallon mu, kamar yadda masu iya magana kan ce, noma tushen arziki, kuma kan yi mai kirari da na duke tsohon ciniki, kowa ya taka duniya shi ya taras. Musamman ina kai la'akari da yadda noma ke taka gagarumar gudunmuwa musamman wajen bunƙasar tattalin arzikin kowace ƙasa. Domin kuwa sai ƙasa ta bunƙasa harkokin noma ne za ta iya sama ma kanta abinci, har ma ta iya fitar da abincin domin bunƙasa halin zamantakewa da ma ci gaban tattalin arzikin ƙasar. Sunana Umar Muhammad Karaci, da a yau zan jagoranci kawo maku shirin namu na fashin baki, shirin da ke yi muku fashin baki akan al'amuran da suka shafi ƙasa. Za mu kawo muku shirin tare da ni da abokin aiki na
Ahmad Umar Kudan. Jama'a barkamu da wannan lokaci, kuma za mu kawo muku shirin fashin baki kamar yadda yake zuwa muku a gidan talabijin na NTA Hausa a kowane lokaci irin wannan.
To masu kallon, kamar yadda na bayyana, shirin fashin baki a yau zai mai da hankali ne bisa ga al'amuran da suka shahi ƙoƙarin ganin an samar da takin zamani da ma warware dukkan wani ƙalubale da harkokin noma ke fuskanta a ƙasar nan. Sai dai kafin in gabatar mana da bakon da za mu tattauna da shi, bari mu karɓi wannan rahoto akan al'amarin da ya shafi harkokin noma da ma samar da takin zamani a ƙasar nan. Saboda haka sai a dakace mu.
Takin zamani ya kasance muhimmin ɓangare a aikin gona wanda yake da tasiri wajen samar da amfanin gona mai tarin yawa yayin girbi. A 'yan shekarun nan tsadar takin zamani da sauran kayan aikin gona ya zama tarnaƙi a ƙoƙarin gwamnati na samar da isasshen abinci.
Kuma dai yanzu abin da muke fata dai mu samu takin zamani da iri mai kyau da duk abin da ya sauƙaƙa wanda za mu sanya cikin gonaki a gan ya fito gwanin kyau.
Muna kira ga gwamnati ta diba ta ga halin da talaka suke ciki a yanzu, ta taimaka ta ba da taki kan farahi yadda za a samu a yi noma a samu abinci.
Wannan ya haifar da tashin farashin kayan abinci a wannan ƙasa idan aka kwatanta da shekarun baya. Gwamnatoci a matakai daban-daban na ci gaba da ƙoƙarin wajen samar da takin zamani da kuma sauran kayan aikin gona domin bunƙasa ɓangaren.
A matsayinmu na gwamnati mun tanadi taki da za mu taimaka ga al'umma. Kuma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ba da taki tirela 80 ga jihar Jigawa. Kuma wannan taki za mu ba da shi kyauta ga jama'a ne.
Matsaya ita ce akwai buƙatar a ci gaba da amfani da kimiyya da fasaha don bunƙasa aikin gona a Najeriya kamar yadda ake samu a ƙasashe da suka ci gaba.
Barkanmu da dawowa. Kun ji wannan rahoto da muka kawo muku bisa ga ƙalubalen da noma ke fuskanta a ƙasar nan. Domin tattaunawa a shirin namu na fashin baki a yau, muna tare da wani da zamu iya babban mai ruwa ciki akan harkar da ta shafi ƙungiyoyin noma da ma tafiyar da noma a ƙasar nan. Kuma bakon namu ba bako ba ne a tashar gidan talabijin ta NTA Hausa, domin kuwa shine Atsek Kabir Ibrahim, wanda shine shugaban ƙungiyar manoma ta ƙasa baki ɗaya. Atsek, mai barka zuwa a wannan shi.
Jama'a assalamu alaikum, na gode ƙwarai.
To kamar yadda na bayyana kuma masu kallon mu suka gani, yau babban abin da za mu tattauna kan shi shine noma, musamman idan muka yi la'akari da halin da ake ciki yanzu, kusan mu ce damina ta fara sauka, kuma gwamnatin shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu a cikin ɗaya daga cikin manufofinta da kuduranta shine ƙoƙarin ganin ta sake inganta harkokin noma da maganin Najeriya ta samu isasshen abinci. Sai dai wata babban matsala da zamu iya cewa ita ce yanzu take ci ma harkokin noma tuwo a ƙwarya, wanda nake ganin ya kamata mu fara da ita, shine al'amarin da ya shahi samun takin zamani.
Shine jigon noma a wannan lokaci. A cikin Kabir Ibrahim, ya ka kalli harkar samar da takin zamani a wannan lokaci?
To, maganar taki yanzu kam ta zama matsala a ƙasar nan. Ba komai ya ja haka ba kuma saboda tsadar da yake ne. Manoma yanzu ba su iya sayan taki. Wancan tsarin na baya, lokacin da Muhammadu Buhari ke mulki, an samar da kamfuna da yawa wa'anda ke hada taki a Najeriya. An sau abubuwan da ake haɗawa, ma'adanan da ake haɗawa a yi taki, har taki ya zama da sauƙi ƙwarai, ana sai da shi ko'ina a kuɗi ɗaya a duk Najeriya. Wannan abu an yi shi shekara kaman 4, amma bayan da aka gama wato ciwon COVID, sai abubuwa suka canza salo. Wato wa'ansu wa'anda ke riƙe wannan magana sai suka ce ai wato kuɗin da suke sawa su agaza ma kuɗin taki ya fara yawa, suna samun wato kaman account ɗin suna nuna masu cewa akwai matsala, sai suka janye wannan taimako da suke yi a kuɗin taki. Sai taki ya fara hauhawa, ya koma lokacin 11,300, muna ta kuka, har sai da ya kai wajen 21,000, muna ta kuka. To yanzu taki wato wanda aka fi amfani da shi, wanda ake ce ma 20-10-10, yanzu ya kai 42,000 zuwa 46. To kaga ƙaramin manomi bai ma iya sayen shi ko alama. Ita gwamnatin tarayya tana ƙoƙarin wadatar da taki, a kamar yadda muka gani kwanan nan, bankin tarayya ma ya ba wato ma'aikatar gona taki buhu miliyan 2.100 don ta raba ma manoma. Kuma wani shiri na Babban Bankin Afirka ya zo da taimako a kan rabin kadada a kowane manomi da ke shige da yake cikin wannan tsari na yin wato noman rani na alkama, shinkafa, masara da rogo. Amma a wannan ɗin abin da ake shine ana so a ba manoma taki buhu 3 da iri da sauran abubuwan maganin kwari da maganin ciyawa a kusan kyauta. Manomi zai ba da 16,000 kawai ya samu wannan. To amma abin da ke faruwa shine shi wannan rashin ƙarfin kuɗinmu na shiga ko kuma naira, wato ya kawo cikas ƙwarai da gaske. Duk abin da ka sani ya zama cikin ya tsawwala, wato komai na rayuwa ya yi tsada, kuma mutane abubuwan da ke shiga hannunsu bai karu ba. Saboda haka taki ko ina da duk wani abin ma da ake amfani da shi wurin noma ya zama yana da tsada. Shi kuma mai ƙaramin ƙarfi sai ya sa takin zamani yake ganin zai iya samun wani abu a cikin maganar noma. Wato abubuwan da ke faruwa yanzu suna da ban tsoro ƙwarai da gaske. Cikin wannan watan da muke na Yuni, a kowace shekara dama akan samu hauhawar kaya saboda abubuwan da aka noma bara an fara cinye su, ana jiran wanda za su zo ne na bana. Akan samu wannan tsada kaya, amma na bana ya ta'azzara. Wato abun ya faru ne saboda dalilai da yawa da yawa.
To architect, ba mu mantar numfashinka ba. Ka yi magana akwai wasu kamfanoni da gwamnatin da ta shuɗe ta samar domin samar da taki. Shin waɗannan kamfanoni yanzu ba sa aiki kenan?
Suna yi, to amma ka san kayayyakin da suke saye su ma yana tsada. Saboda haka idan sun yi takin, dole shi ma zai tsada. Abin da nake so ka fahimta da shi shine shi wancan shugaban kasa ai wato haɗin gwiwa ya yi da ƙasar Morocco, ana kawo wasu kayayyaki ana haɗawa don nan mu samu taki, ba wai sai mu so taki da ƙasar waje ba. Shine ya sa takin ya yi arha.
To amma da aka su dama ƙasar Morocco sun ba da wasu shekaru ne na sai da wannan kaya da rangwame. To suka janye wannan rangwame. Kuma ƙasashen duniya duka, kamar yanzu in ka kalli Russia da Ukraine, su ma suna da irin wannan abu. To suna yaƙi, abubuwan duk suna tsada. Nairan mu ta lalace, ba ta iya sayan kayayyaki da yawa. So duk wannan abubuwan su suka jawo tsadar takin. Wato wannan kamfuna suna nan suna aiki, suna da kayayyaki. Ina tabbatar maka ma yawancin su muna magana su suna magana ba su ma da ciniki, saboda mutane ba su iya sayan takin. Abubuwan da ke faruwa kenan.
Amma
akwai takin amma ya yi tsada. Kamar yadda zan ce maka nan yanzu in ka je kasuwa za ka ga abinci, amma abincin ya tsada. Wato abin da ya kawo dai wannan lamari shine yanzu da ya ta'azzara shine maganar kuɗinmu, wato ba su da daraja ko misƙal zarata. Kaga yanzu ku ma'aikata ai kwanan kuka fara maganar a ƙara muku albashi. Ƙarin albashin nan kamar yadda muka sani a Najeriya tun wancan lokacin Udoji, wannan ko lokacin kuna makaranta aka yi wannan ƙari ba, ya kawo hauhawar kaya. Wannan ma in an yi zai ƙara kawo hauhawar kayan, sai dai a ce Allah ya sauwaƙe. Amma a Najeriya muna tsaka mai wuya, sai dai mu roƙi Allah ya kawo mana sauƙi.
Amma a ce babu shakka kai ne shugaban ƙungiyar manoma ta ƙasa, kuma a Hausa kan ce noma ba taki wahala, musamman idan kai la'akari da yadda taki kusan shine ƙashin bayan noma. Kuma gashi ka bayyana cewa yanzu kusan takin nan ya gagari talaka, da in ka bayyana farashin shi to da ma farashin abincin yanzu talaka da wana zai ji. A matsayin ku na ƙwararru akan harkar noma, wace hanya kake ganin ya kamata a bi domin ganin an gano bakin zaren da talaka zai samu isasshen taki a ƙasar nan?
To akwai abubuwa da dama da za a iya yi. Na ɗaya dai, wato manoma su fara amfani da takin gargajiya, su ƙara mashi mahimmanci a wurin noman. Kada su raja a kan wannan taki na zamani kurum. Saboda da can kahin wannan takin zamani ya zo, ai abin da muke noma da shi takinmu na gargajiya, kashin shanu, kashin awaki, kashin tumaki, kashin kaji da bola ma in ta rube da sauransu, duk su muke amfani da su. To yanzu kaga dole ma ta sa in kana tuka motar ka kaman tun daga Kaduna zuwa Zaria zuwa Katsina, duk gonakin za ka ga an fara sa takin gargajiya ko ina an tuli-tuli guda, an zo huda sai a baje shi da sauransu. To wannan ya kamata a inganta shi. Akwai fa'ida da yawa ma akan abinci wanda aka noma shi da takin gargajiya. Na kuma shi takin zamani a koyi yanda za a riƙa sa shi. Wani lokaci mutanenmu ba su ma iya sa shi ba, za su sa lokacin da bai dace ba ko kuma yawan da bai dace ba. Wannan wato dole za ta sa a fara duba yawan takin ma da za a sa da wanda za a nema. Na uku, wato gwamnati duka gaba ɗaya, da ta tarayya da ta jihohi da ta ƙananan hukumomi, ya kamata su ba da ɗauki kan maganar taki na musamman. Wato kada a kalli yawan kuɗin da za a saka. Yawan kuɗin da za a saka ɗin nan, mahimmancin shi shine za a wadata al'umma da abinci. Abinci kuma shine ginshiƙin tattalin arziki, shine ginshiƙin rayuwa ma kawai. Wato mai da hankali da ake yin hanyoyi da wasu ma'aikatu da gine-gine iri-iri, wato ya kamata a ɗan ja baya da wannan, a fara maganar abinci fiye da komi. In an samu abinci ya wadata, sannan a fara wani abu. Akwai wata ƙasa ai da kwanan nan take cikin wannan halin, wato ƙasar Argentina, da aka zaɓi wani shugaban ƙasa yanzu duk waɗannan abubuwa sai ya tsaye da su, sai ya koma maganar noma. To yanzu ƙasar har ta fara hitowa daga cikin al'amuran da ke damunta na da, kamar mu nan Najeriya. Abin da ya kamata a yi shine maimakon wasu abubuwa da duk muke yi yanzu, gara mu koma mu abinci, mu ba da ɗauki wurin taki da sauran abubuwan da ake amfani da su wurin noma, har sai wani lokaci in abinci ya wadata, to sannan sai a koma ma wa'ancan abubuwa. Duk wani abu da ake yi na alatu a dakatar da shi, a koma maganar abinci. Wannan shine abun da ya fi a'ala a yi a nan ƙasar.
To, kai maganan inganta ainihin takin gargajiya. A matsayinka na ɗaya daga cikin masu ruwa da tsaki, me kuke ko kuma me za ku yi wajen ganin cewa kun wayar da kan manoma hanyoyi da dabarun da za a inganta shi ainihin takin gargajiya?
To, abin da nake so ka gane, a taki ma ai iri biyu ne. Akwai wa'ansu wa'anda dama sun shahara akan maganar takin gargajiya, suna nan suna sai da shi, yawancin shi ma na ruwa ne. Suna nan cikin wa'anda ma ake magana da su, yana cikin takin da ma ake raba mutane. Wannan taron da na ce maka ana yi na masu kamfanin taki, to har da masu yin na gargajiya. Kuma kamar wannan magana da kaga muna yi ma, to irin ta da yawa tana shiga ko ina a Najeriya, ana faɗin mutane, ana faɗakar da su kan abin da ya kamata su yi. A can a wasu ƙasashe ma na duniya, wato har abincin da aka yi da takin gargajiya ma fi tsada, ya fi kyau, ya fi ingantuwa da wanda aka yi amfani da takin zamani. Najeriya ya kamata mu san wannan, mu raji a kan shi, mu ci gaba da yin noma da irin wannan abu. Shi takin zamani a wasu lokuta ma wasu abubuwa da muke yi muna kaiwa waje, ai ƙasashen kaman Turai suna cewa ba su ma sayan irin wannan saboda wasu abubuwa da ke cikin taki da wasu magunguna da muke sa na kwari sun ɓata tsarin abincin. Saboda haka abincin ma bai samun kasuwa lokacin da ma muke da shi da yawa kenan da muke kaiwa waje mu saida. Saboda haka akwai fa'idoji da yawa akan a riƙa amfani da takin gargajiya wurin noma.
A kamar yadda ka bayyana, yanzu mu iya cewa taki ya yi tsada, maganin kwari ya yi tsada, aikin noma ma wanda zaka kira mutum ka biya shi kuɗi shi ma yanzu ya yi tsada. Wannan yana nuna barazanar cewa fa farashin hatsi nan gaba zai tashin goron zabi, musamman ina aka yi la'akari da abubuwan da ke tafiya. Kai ne shugaban manoma na Najeriya baki ɗaya, wani hasashe kake ma irin wannan barazana da kuma halin da hauhawar farashin abinci ya shiga a ƙasar na a wannan lokaci?
To, hankalinmu duk tashe ki. Wato magana ce ka faɗi kana kallon gaba. To yanzu ɗin fa, yanzu a masara, dawa da gero, yawancin masu gidaje ba su ma iya sayan su. Abinda da ake sai da kamar 5,000, 6,000, yanzu ana magana 80,000, 100,000. A leburan gona da kake biyan 300, 400, yanzu kana biyan shi wajen 3,000 ya aikin yini. Saboda haka abubuwan abinci sai dai abin da ba a sani ba. Nan gaba kam akwai matsaloli da yawa. Kuma abin Allah ya sawaƙe, dama shi Bankin Duniya ya ce akwai yiwuwar a samu tashin hankali na maganar abinci a Najeriya, tana cikin wanda aka waɗi za su samu wannan. To a yanzu ma haka na tabbatar maka cewa mu da ke karkara mun san cewa akwai wannan matsalolin da yawa.
Amma a ce wani shawarar kuke ba gwamnati na ganin an rage faruwar wannan?
To ita gwamnati dama abin da za ta yi shine ta tabbatar da duk hanyoyin da za su taimaka ma noma ta yi su. To gwamnatin tarayya tana iyaka ƙoƙarinta, amma ita kaɗai ba za ta iya ɗauka wannan nauyi ba. Su gwamnatocin jihohi da na ƙananan hukumomi dole dole sai sun aje komi sun taimaki maganar noma, saboda noman ma ai a can yake faruwa. A nan Abuja inda kake babu maganar noma gadan-gadan. Wasu mutanenmu muna sa manyan riguna ne kawai mu stati, mu je ofis, mu yawo, mu dan yi kwangila ko wani abu mu yi, amma maganar noma yana can cikin karkara. To abin da ya kamata shine gwamnatocin jihohi su bar yin wasu abubuwan da ba su da wani mahimmanci, su raja'a duka kan maganar abinci, noma. Idan aka yi haka, wato ƙasar za ta bunƙasa da abinci. Kuma ita Najeriya, wato ya kamata mu san cewa ba an ana magana abinci ba wai Najeriya kawai zai tsaya ba. A nan ɓangaren na Afirka kowa ma yana dogara ga Najeriya ne don ta ci da shi. Saboda haka abin da za mu yi sai ya fi wanda za mu yi mutanenmu, sai mun kalli ƙasashen da ke kusa da mu. Kuma yawan mu kaga yana da yawa, yanzu wajen miliyan 200 ne a wannan ɗan lokacin da ake magana. Amma nan da shekara 30, wato ƙwararru sun ce Wato Najeriya ma za mu kai kusan miliyan 400. To me zai faru a wancan lokacin? Yanzu muna fama da yanda za mu ci da kawunanmu. Idan wancan lokacin ya zo, idan muna da rai, ya za a yi? Kuma ita ƙasa dama tanadi ake dan gobe. Inda ba dan an yi tanadin da aka yi ba, mu nan ba za mu zauna ma wannan muna magana ba, kila ba za mu iya zuwa nan ba, nan wurin. Saboda haka ya kamata mu san cewa 'ya'yanmu da jikokinmu da kunnenmu sai mun yi shiri sosai kafin su zo su iske daular da mu muka iske. Saboda haka Najeriya ya kamata mu tashi bacci. Wannan matsalar ta maganar noma da maganar gina ƙasa wato akan kowa yake, ba wai ka ce sai gwamnati ba. Tunda in ka kalli abun, gwamnati wane ne gwamnati? Mu ne gwamnati. Ai mu muka zaɓi mutanen nan suka hau mulkin da suke.
A shekarun baya muna ganin gwamnatocin jihohi har da na ƙananan hukumomi ma kan siyo takin zamani su sayar ma manoma a farashi mai rangwame. Shin me yasa aka yi watsi da wannan tsari? Kuma ko kun fara a matsayin ku na shugabannin ƙungiyoyin manoma, kun fara tuntuɓan gwamnatocin jihohi ganin yadda za a dawo da wannan tsari?
To abu guda wato nake so ka gane, a lokacin da na fara wannan magana na yi maka maganar shugaban ƙasan da ya wuce ya yi wani tattali ko tanadi na a sai da taki kamar yadda kaga ana sai da shi, ana sai da Coca-Cola a ko ina a Najeriya. Akwai lokacin da ake sai da taki 5,500. Wannan shiri an yi shi don a rage ɓannar da ake a jihohi. Yau jihohi wani lokaci akan ce a sai taki a sai da mutane da rangwame, to amma sai ka ga takin da aka ce an sau ba haka ba ne, kuɗin ne kawai ake ɗiba. Shi wancan shugaban ƙasa kasa ana cewa mai gaskiya, sai ya yi haɗin gwiwa da gwamnatin Morocco, suna da ma'adanai da yawa da ake amfani da su wurin taki, sai aka kawo wannan. Wannan sai ya maida wato wata jiha ta ce za ta sai taki ta raba mutane, kaga kaman bata ma yi wani abun da za a zo a gani ba, saboda ga takin ana sai da shi kaman Coca-Cola a ko'ina. Wannan lokacin shi ya sa gwamnatoci suka daina yin wannan. Kuma wannan kamfuna da aka gina wajen guda 100 ne yanzu, duk suna nan suna abunsu. To amma wato abubuwa sun lalace, ba wai saboda shi takin kawai ba, abubuwa ne na rayuwa da suka canza saboda rashin ƙarfin mu. Wato kasan shi wannan shugaban ƙasa tun da aka zaɓe shi ya janye ɗan taimako da tallafi da ke wurin mai, da kuma aka ba ita naira ta nemo makanta gindin zama. To wannan shine ya jaza aka samu wannan matsalolin na yanzu. Wani abu ne wanda dole sai an yi shi, amma ya kamata da an yi tunanin yadda za a rage raɗaɗin shi. Yanzu mun shiga cikin wani hali, sai dai kuma su ƙwararru ya kamata yanzu su tabbatar da sun maido man naira darajarta. Dan in ba haka ba, babu abun da zai faru illa a ci gaba da samun wannan matsalolin har abun ya kai ga wani abun da ba a so nan gaba.
A Kabir Ibrahim, kamar yadda kake ta bayani, sanin kowa ne cewa ƙasashen da suka ci gaba sun yi amfani da zamanantar da harkar noma ne wajen ƙoƙarin ganin sun ci gaba. Zaka ga kadada kaɗan, amma an yi amfani da iri da sauran dabaru na hikima da zamani, sai kaga an samu amfanin gona mai yawan gaske. Sanin kowa ne cewa Najeriya an basu baya tuni, musamman a ƙoƙarin ganin an zamanantar da harkar noma ta amfani da ilimi da harkokin kimiyya da fasaha domin cimma buri, da ma amfani da irin irin da ya dace. A matsayin na shugaban ƙungiyar manoma, wani shiri kuke na ganin kun ƙara inganta harkar noma bisa zuwa harkar zamani domin ganin harkar noma ta yi kafaɗa da kafaɗa da sauran ƙasashen duniya?
To abin da nake so in tabbatar maka shine ƙwararru cikin maganar binciken yadda ake noma, wato mutanen kimiyya, suna nan suna iyaka ƙoƙarin su wadatar da mu da iri mai kyau da yadda za a yi noma mai kyau. Amma akwai na'urori wanda ake amfani da su wurin noma na zamani, muna da ƙarancin su. Gwamnati tana iyaka ƙoƙarinta ta sau, amma ka san ba wai sauwa za ta yi ta ba da kyauta ba. Shi noma, abin da ya kamata mu fahimta shine wato sana'a ce wanda mutum zai yi don ƙashin kanshi, amma ya inganta ta don ya zama mai arziki, ba wai ya zama hannu baka hannu ƙwarya ba. 'Yan Najeriya kamata ya su tashi bacci su san cewa wannan mai da aka samu Wanda ake sayarwa a samu kuɗi a yi wasu hidimomi, a zona nan Abuja ko Lagos ko wani abu a yi ta hidimomi. To ya ƙaura, ya zama ma jaza'i ma a ƙasa, saboda akwai wani lokaci da muke samun matsaloli a can inda ake samun man. Shi wannan noman ya kamata mutane su ɗauke shi gadan-gadan kamar sana'a ce wadda za ka iya samun biyan buƙata. To idan muka fahimci wannan, to duk abubuwan da muke za su nuna cewa muna ɗaukan noman kamar sana'a ne. Wannan shine jigon da zai sa noma ya gawurta. Wasu ƙasashen da kake magana kamar su America, su Holland, su ina ne, ai dukkansu magana kuɗin shiga ma da ƙasashen waje suke samu akan maganar noma. To mu ko nan Najeriya, abin da ma yawancin manoma ke suna noman yanda za su ci da kawunansu. Abinda ya kamata mu yi noma yanda za mu saida abin da muka noma, mu samo kuɗin shiga, mu kawo ƙasarmu don arzikin mai bunƙasa. Wannan abu wato abu ne da ake yi kulliyomin. Wato masu kimiyya ƙwararru, masu binciken kimiyya da wani abu suna nan suna aiki kullum duniya suna yi. Kullum duniya muna yi. Yanzu kaga kamar ni yanzu Lahadin nan ma zan je ƙasar Kenya don in fahimci wannan abubuwa da ake yi. In ka kalli su can yanzu abubuwan sun ɗauke su gadan-gadan, noman ma ya fi namu. Duk da yake ƙasa ce bata kai tamu ba, ba su da ma ƙasar noman kamar mu, amma ba su da matsaloli kamar yadda muke da su. So mu ɗin nan ya kamata mu tashi bacci, manoman da kuma waɗanda kuke kallon manoman, ku shiga cikin noman, ku amfani da basira, ku amfani, ku saurari masu kimiyya, masu ilimi, su koya maku yadda za a yi noman. Duka Najeriya kowa ya kamata ya kalli wannan ne, ba wai sai mu masu noman ba ko kuma mu masu shugabannin noma ko wani abu. Duk wani mai mulki wanda Najeriya take biyan kuɗi dan ya yi aiki, ya kamata a tabbatar da yana aikin da aka sa shi ya yi. Shugaban ƙasa ma ya kamata ya caji duk wanda ke da aiki wanda ya shahi maganar noman da maganar ci gaba na ƙasa, a tabbatar ya yi aikin yadda ya kamata ko kuma a nuna mashi ya fita. In ba haka aka yi ba, ba yanda za a yi a samu biyan buƙata a Najeriya.
Ranka, kamar yadda kai bayani, akwai masu binciken kimiyya kuma an samar da ingantattun iri da ya kamata manoma su yi amfani da shi, amma irin nan bai kaiwa ga manoma, wai Allah saboda tsadar shi ko kuma ba a kai musu haka ba. A matsayinku na shugabannin ƙungiyoyi, me kuke wajen ganin cewa manoman sun rungumi ainihin amfani da ingantaccen irin, domin za ka ga bai cin taki yadda ya kamata kuma yana zuwa da wuri, duba da sauyin yanayi da ake samu?
Shi abin da nake so ka fahimta da shi shine, ai jaki za ka iya kai shi shan ruwa, amma ba ka iya tilasta mashi shan ruwa. Mu abin da muke shine, kullun duniya muna ce ma manoma su shuka iri, kar su shuka tsaba. Kada ka ji tsoron wai a ce wannan iri na da tsada. To abin da za ka samu da in ka shuka irin ai yafi wanda in ka shuka tsaba. Saboda haka a daure a riƙa sayan iri. Kamar yadda ka ce, akwai fasaha iri-iri tare da iri, wadda takin ma da ake magana wanda ya tsada, abun feshin da ake magana da ya tsada da wani abu, duk za a rage su idan aka yi amfani da iri. Akwai iri da yawa da yawa wanda ke fitowa cikin kasuwa wanda in ka sa shi za ka samu biyan buƙata fiye da yadda in ka shuka tsaba. Saboda haka mutanenmu manoma ya kamata su ɗauki noman nan sana'a. Wato abin da za ka samu idan ka yi amfani da iri ya fi abin da za ka samu in ka yi amfani da tsaba. Tsadar ta farko da kake gani a kan iri, za a maida maka linkin ba linkin idan kai shuka, saboda yabanyar da za a samu. Saboda haka mutanenmu ya kamata a riƙa amfani da iri, kada a yi amfani da tsaba. Kuma ita kimiyya gaskiya ce. In ka ce ba gaskiya ba ce, dan me in kai baka lafiya kake zuwa asibiti ba ka magani ka sha? In an gaya maka wannan kimiyya ta ce yana da kyau, kana iya amfani da shi, dan me zaka ce bai da amfani? Kamar ni yanzu cikin da ni shugaban masu noma ne, amma kuma ni ƙwararre ne wurin yin gini. To ai kimiyya ta sa ginin ya tsaya ko nan inda kake ciki, ai kimiyya ta sa aka gina wannan wurin haka. Idan baka yarda da wannan ba, ai da shi kenan ba za ka zauna a ciki ba, kuma da ba za a samu wannan hilin ba ma kenan. Saboda haka idan an ce maka akwai kimiyya ta faɗi cewa wannan irin yana da kyau kuma ba cuta ba cutarwa a amfani da shi, Kada ka tsaya ka saurari wa'ansu mutane wa'anda suke da wasu dalilai na faɗin wai cewa irin ko yana sa ciwo ko na ƙarya ne. Ni na tabbatar maka cewa abin da duk kimiyya ta shimfiɗa ya kamata ka yarda da shi, saboda shekaru da yawa dubbai kimiyya ta ce abu kaza ne kuma an ga haka ne. To ya mutane ma har suke iya zuwa samaniyar wata? In ka ɗauka kimiyya ba ta da amfani, ana zuwa samaniyar wata, mutane na zuwa su zauna wurin ma, amma wasu na tunanin su kashe kuɗin su je su gano kwam a can. In ba kimiyya ba mai kai su can? Saboda haka a iri a ce maka wannan kimiyya ta ce yana da kyau, yana iya ana iya amfani, yana gina jiki, ana iya samun bunƙasa noma ta hanyar shi, saboda me zaka saurari wani mutum wanda zai ce maka wai wannan ƙarya ne bayan kuma bai nuna maka hujja ba? Saboda haka mutanenmu ya kamata mu buɗe kawunanmu, mu kalli ci gabanmu, kada mu tsaya muna maganganu wanda kawai na 'yan tasha ne.
A da yake dai muna maganar noma ne da kuma hanyoyin da za a bi domin ganin an warware kalubalen da noma ke fuskanta a ƙasar nan. Sanin kowa ne cewa duk sanda kowace gwamnati ta shigo, za ta shigo da tsare-tsarenta da manufofinta na ba da tallafi ga manoma. Wasu ma za ka ji a raɗa musu suna daban-daban, kuma akwai bankin ma da aka sanya domin ba da tallafi ga manoma. Amma da ƙarshe sai ka ga kwalliya ba ta biyan wani kuɗin sabulu, kuma ana amfani da sunan manoman domin hidda zunzurutun kuɗi na ganin an taimaka musu, amma ba su gani a ƙasa. A matsayin ku na shugabanni, kuke ganin waɗannan tsare-tsare da kuma yadda suke ba su haifar da wani ɗa mai ido, har yanzu dai manomin bai gani a ƙasa ba?
To abin da nake so wato ka fahimta da shi shine, idan wake yawa a gaskiya mai bai isa shi. Bankin tarayya ko kuma bankin manoma da kake magana bai fi wannan banki da ke da headquarter a Kaduna ba, inda kudan ya hito. Shi wannan banki ai kaga wato ya kamata ya ba manomin gaskiya bashi, manomin gaskiya kuma ya biya don a ba wasu. Kuma ita gwamnatin tarayya ita kaɗai ce cikin gwamnatocin jihohi 36 ko da bakwai da muke da su. Idan gwamnatin tarayya ta hoɓɓasa ta yi wani abu, ba lallai ba ne ya ishi kowa. Gwamnatocin jihohi da na ƙananan hukumomi ya kamata su ma su tashi su taka rawar gani. Idan aka yi haka to kowa zai wadata. Su ne ma za su iya sanin wane ne manomi. Yanzu kamar ni, in ka je garinmu ka ce kana noma shinkafa a yammacin garin inda duwatsu suke, ni ɗin da ma zan cewa ƙarya kake, shinkafa ai ba ta yi nan wurin. Saboda haka baka zuwa ka ce kai kana noma shinkafa a wancan ɓangaren. Amma idan ina Abuja zaune, in ka ce mani kai daga Faskari kake kuma can yammacin Faskari kake gina kake noma shinkafa, tunda ban sani ba zan iya cewa na sani. Saboda haka su shi noman a tantance masu noma na gaskiya, ba wa'an za su ɗauki kayan da aka ba da na taimakon noma su saida ba, a ba su taimako. Taimakon ba wai an ce a ba da kyauta ba, wadda zarar ka fara ba da abu kyauta to da sakare da shashasha ma za su amsa. Amma idan za a ba da kuɗi a amsa don saboda noman da ake ma neman kuɗi ne ai, to za ka ga abun ya yi mahimmancin da ba a tsammani. Amma da zarar an ce wai yau an fiddo da wani abu kawai za a ba da kyauta, to wa'ansu dama al'adarsu su cuci al'umma, nan take za su handami abin tunda ma kyauta ake ba da. Kuma wa'ansu ma akwai bashi wanda idan gwamnati shiga ciki ta ce wani banki ya ba da bashi da yawunta, mutane su ɗauka ai nasu ne, wato abun nan ne, me ake ce ma, wato abun nan ɗinsu ne, me ake cewa,
Su ma sun samu nasu garaɓasa.
su ma sun samu nasu, kasansu ne suka samu, kasansu ne suka samu.
Ƙasarsu ne su.
So amma idan ka je banki ko masu ba da bashi ko masu wane ne za su ba da bashi da ruwa ɗan kaɗan, kuma dole ka biya a lokacin da aka ce za ka yi noman, ka samu biyan bukatan ka biya bashin don a ba wani. Saboda manoman da ke Najeriya nawa ne? Gwamnati tana da kuɗin za ta ba kowa? Sai dai ta ba wanda Ke da buƙatar bashin, an tabbatar yana da buƙata kuma zai iya biya, a bashi ya yi amfani da shi ya biya don wani ma ya samu. A wato wa'ansu su almundahana a cikin al'amurra, ai ba wani magana noma ba ne kawai, magana ce ta Najeriya. Wato shi cin hanci da rashawa ya zama ko'ina ana yi. Abin da ke faruwa shine shi wato gaskiya ko kuma ƙarshen hida gaskiya don ka samu koma mai kyau da kai da 'ya'yanka da zuri'a duk da ka sani da ma wanda baka sani ba. Wato cikin al'adunka ya kamata su zama kai da kanka ma ka ji kunya, ka riƙa jin warin wani abu da aka yi wanda ba kan ka'ida yake ba. In aka samu 'yan Najeriya suna tunanin wannan, wato baka burge su don ka ɗauki abubuwa na haram kana yawo da su, suna jin warinka, suna Allah wadai da wannan. Ko gidanku idan ka je kana aiki, ko kana aiki na custom, ko kana aikin soja, ko kana aikin noma, ko kana aikin gwamnati wani wuri, kana ɗebo kuɗin jama'a kana zuwa kana ba babanka, babanka na cewa wannan kuɗin na menene? Albashinka na san nawa ne, ya za a yi ka bani wannan? Ni bani so, wannan kuɗin sata ne. To daga nan za mu canza, daga nan Najeriya ta canza. Kuma a riƙa hukunci mai tsanani akan duk wanda aka kama yana yin almundahana da kayan al'umma. Idan ba a yi haka ba, babu yanda za a yi a bari. Kuma abin da ke kawo mana koma baya fiye da komai a Najeriya shine wannan cin hanci da rashawa. Wanda duke yi ya kamata a hukunta shi a nan take. Kada a bari a ce a ta wata shari'a shekara 10 ana ƙwace kaya, kana ka sai gidaje 1000, wai amma ana jira wai sai kotu ta faɗi cewa za a ƙwace. To ina ka saye su? Me za ka da gida uku ma da ɗaki 10 in kana da su, ina za ka kwana ciki? Yaushe za ka kwana cikin kowane ɗaki? Menene dalilin ka na amsa wannan? Ko kana da motoci 100, ina ma za ka aje su? So duk wannan abubuwan na jahilci ya kamata a hana mutane yin su, a su zama abun kunya ne idan ka yi su.
Turan kaɗai da bayanai na nuna cewa idan irin waɗannan tsari ya zo na baiwa manoma bashi ko tallafi na aikin gona, wasu jami'ai na ƙungiyoyin manoman kan cusa sunaye fiye da yadda ya kamata, wasu kuma ba ma na manoman ba. Idan an zo bin irin waɗannan bashin, sai kaga ana samun tarnaƙi na dawo da wannan bashi. Me ke haifar da haka?
To wannan abun ai shi mai badawan ma shi ke ba da dama a yi haka. Ai dama yanda za a yi, in mutum ya ce shi manomi ne, ya kamata ya nuna gonar shi, a tabbatar da an san magana gonar shi. Shi yasa na ga maka a zauna nan Abuja a ce a ba da bashi ga manoma ba shi ba ne. Ka je can inda gonakin suke, a tabbatar da akwai gonakin, a tabbatar da kuɗin da aka amsa kuma an amfani da su, a tabbatar da an mai da kuɗin da aka ara. Kamar kana wato akwai wani abu da ya faru a bankin tarayya da ya yi, wanda an kashe kuɗi maƙudai, an ba da basuka. Yanzu ana nan ana ta magana cewa ana bin manoma bashi, in an nemi manoman sai a rasa su. Ka san akwai wasu shugabannin manoman ma da aka gurfanar da su a EFCC da kuma kotu ko cewa su biya kuɗi. Amma ni shugaban AFAN ai ban ciki. Abin da ya faru shine ko lokacin da muka raka shugabannin bankin a Birnin Kebbi inda suka fara magana ba da bashi, mun ba da shawarar cewa a tabbata an ba manomin gaskiya wannan bashi. Kada a ɗauki mutum don ya sa babbar riga ko don ya san wani ko don ya ce yana da manoma 1000 a bashi ya basu. A kalli manoman na zahiri na gaskiya a basu, za su iya biya. Amma da aka ba wasu mutane su kawo sunaye, shi yasa kai wannan magana da kake. Kuma ina tabbatar maka cewa ina gaba-gaba cikin cewa wa'annan mutane a hukunta su. Kuma ma Najeriya yanzu kaga kamar tarukan da muke yi a ita ma'aikatar gona, akwai wa'ansu su wa'anda suka shiga cikin wannan shiri da sun amshi kuɗin jama'a, sun ce sun ba manoma, an kasa biya, gwamnati na kyamarsu. Kullum ni akwai wanda suke zuwa suna ce wai kai kana zuwa taro baka zuwa da mu masu noman kaza, mu ne shugabannin. To ni ban ma haɗi musu bane. Ita gwamnati tana kyamarsu don saboda wannan basukan da ake bin su, suna ma a kotu.
Ko kuma suna EFCC ana binciken su. To duk wa'annan mutane kamata ya a tursasa musu sai sun biya. In suna da kaddarori a ƙwace, a saida, a biya. Amma ba wai gwamnati kawai kamar ta yi Allah wadai da abun ba shikenan. Bashin da ake, kamar yanzu shi shugaban bankin ba nan aka aje shi kurkuku ba, ana hamma kuna tausan shi. To me yasa zaka ci tausan wannan kuɗin da aka kashe na cewa an ba da bashi ya isa a da an so abincin da zai wadaci Najeriya shekara 2? Yanzu kana nan yanzu baka iya sayan masara, baka iya sayan komai. Wannan kuɗaɗe duk an ba mutane an ce su je su noma, ba kuɗin, babu abincin da aka noma, saboda haka sace su akai.
A ce akwai wata matsala da zan iya cewa ita ma tana ci ma harkar noma tuwo a ƙwarya, musamman a arewacin Najeriya, da zaka ga yanzu manomi, musamman waɗanda suke zauna a sassan da ke fuskantar barazanar 'yan bindiga, yana ji yana gani ga gonar amma bai iya shiga ya yi noma, wanda kuma waɗannan suna ganin yana kawo matsalar ma ƙarancin abinci da rasa ƙoƙarin da ake na ganin an samar da isasshen abinci. A matsayin ku na shugabannin ƙungiya, ya kuke kallon wannan al'amari da kuma yadda kuke ƙoƙarin ganin wannan bai zama wata barazana ta ƙara haddasa matsalar rashin abinci a ƙasar nan?
A wannan kam ai don dai maganar da kake, ai maganar taki kake ai tuntuni, amma wannan ai shine na ɗaya a cikin al'amuran. Kamar kai da ke na ji ka kayan a fara wannan ma kana dan hira da wani a waya cewa ba kama je Musa ba da ake wannan sallar, to ka je mana. Abin da ke faruwa, ni daga Faskari nake, na shekara wajen 5 ko 6 ban ma je ba, saboda wato idan ka je kana dan hali, in ka shiga lafiya da wuya ka hito lafiya. Yawancin mutane suna tsoron, suna da fargaba. Kuma gonakin, kamar da na gaya maka, yammacin Faskari ma inda na hito baka iya zuwa gona. Kamar ni ina da wata gona da na shekara 5 ban ma ji, dama na ba da haya, masu wanda ke wurin ma yanzu ba su iya haye. Saboda haka wannan barazanar ta fi komai addaban mutane, kuma kullum muna magana ita ce kan gaba cikin al'amuran da suka sa maganar noma, maganar abinci ya taɓarɓare. Wannan ya kamata, kamar lokacin da shugaban ƙasa ya faɗi maganar dokar ta ɓaci a kan neman abinci wadatacce, ni na yi kira na ce a sa kuma dokar ta ɓaci a kan tabbatar da zaman lafiya a Najeriya. Wannan shine ginshiƙin noma. Idan manomi yana tsoro, yana da fargaba ya je gona, to ya za a yi noma? Saboda haka ya kamata mu ƙara ƙaimi wurin tabbatar da an samu zaman lafiya wuraren da ake noma. Mutane manoma suna iya zuwa gonakinsu ba tare da wata fargaba ba. In aka yi haka za a taimaka ma maganar noman, abincin zai wadata. Amma matsawar wannan abu na nan, babu yanda za a yi a samu isasshen abinci ga kowane mahaluki da ke Najeriya. Shi abinci a mahalukin da ke ƙasa shi ke taimakawa a yi wasu abubuwa ma na ci gaba. Idan kai yanzu da in baka ci abinci ba, yunwa ta dame ka, kana ma iya mana wannan interview? Ba kama iya yi ba. Saboda haka ko masu kamara ɗin suna iya kunna ta. To abin da ya kamata shine a tabbatar da an samu wannan zaman lafiya. Wannan zaman lafiya yana gaba-gaba. Sannan ita kuma mu ya kamata ƙwararru wanda aka ɗauka su yi aikin nan su tashi tsaye su tabbatar da sun maido martabar kuɗin ƙasanmu. Saboda haka idan aka zauna haka, babu yanda za a yi kayan noma su yara, saboda komai tsada yake. Saboda haka abin da ka saka shi za ka girba, kuma yanda ka sai abu haka za ka sai da kayan idan dai kana so ka ƙara noman. Saboda haka idan dai ana so a samu ci gaba, to sai an tashi tsaye akan darajar kuɗinmu, akan maganar tsaro, akan maganar na'urorin noma, akan maganar kimiyyar da ke taimakon noma, akan maganar cin hanci da rashawa. Dole dole sai an maganin wannan abubuwa.
To ranka daɗe, idan muka dubi cewa a halin yanzu hukumar tsaro suna ƙoƙari na samar da wasu askarawa da ake kira Agro Rangers wanda za su rinka samar da tsaro ga manoma. Shin hakan zai tasiri?
To ai komai kai, kamar lokacin da aka yi wannan ciwo ne na muran nan mai tsanani, komai kai daidai ne. Ai ba wanda ya taɓa ganin ta da yadda za a yi ta lokacin komai aka yi, har mata kun muke samun kawunan komai kai daidai ne. Magana Agro Rangers taimako ne, kuma muna murna da an yi haka. Ai ya fi a ce ba a yi komai ba.
Amma Agro Rangers ɗin nan idan suna da bindigogin da suka fi ƙarfin na wa'an 'yan ta'addan, shine za su iya hana su aiko. Amma in ba su da shiwa, ba su iyawa. Ita Najeriya yawancin da sojojin da makamantansu sun isa su biya ma duka ko ina da ake samun wannan matsala a Najeriya? Ya kamata mu kalli wannan. Ya kamata kuma mu tabbatar da duk hukumar da aka sa ta yi tsaro ta tsaya ta yi tsaron, duk abin da aka bata ta yi tsaron da shi ta yi, kuma a taimake su da ba su labarin inda aka ji baraka. Wato ko da ɗanka ne yake yin wannan ta'addancin, ya kamata kai shi a hukuma. Saboda ai yawancin mutanen da suke zuwa ko su kama mutane su garkuwa da su a basu kuɗi, ai ba suna yi bane kawai su shigo gari su kama mutane. A wani suke faɗi masu ga inda zaka je, ga lokacin da zaka je ka kama mutum, ka yi haka. Saboda baka taso ma gida zukurun kawai ka tashi, baka san inda za a shige shi ba, ka zo ka faɗa mashi, tunda baka san ko ana ganin ka ba, baka san ko akwai wani mai bindiga yana makale ya harbe ka ba. Saboda haka mu din ne dai sai mun duba kawunan mu, mun shirya mu kanmu gaskiya. Mu din ni da kai da kowa da kowa a Najeriya, sai mun tsaya tsayin daka, mun tabbatar da muna so mu gina ƙasar mu.
A ce babu shakka ga dai mahimmancin noma, kuma ga matsaloli masu ɗimbin yawa da za a iya sun yi ma harkar noman tarnaki. Kai ne shugaban ƙungiyar manoma da za a ce kun yi kusa da manoma saboda kuke tare da manoma na gaskiya a ƙasar. Idan aka la'akari da halin da ake ciki, wani hasashe kake ma makomar harkar noma a Najeriya baki ɗaya?
To, abun gaskiya ina jin tsoro, kuma kowa ma duk mai hankali ya kamata ya ji tsoro. Amma dai ka san shi Allah shi ne ke kauda al'amurra idan sun yi tsanani. Muna roƙon shi ya taimake mu abubuwa su canza. Mu kuma mutane ya kamata mu tashi tsaye, mu san cewa ba mu da wata mafita idan ba mu yi abun da ya kamata ba. Wanda Allah ya ɗora ma nauyin kuma al'umma ya kamata ya sauke wannan nauyi. Ya kamata komai za mu yi mu kamanta gaskiya, mu kamanta ya abin da ya kamata a yi, mu yi abin da ba za mu ji kunya ba, ba za a ce mana me yasa kai kaza ba. To idan da za a yi haka, abubuwan nan za su ragu, kuma makomanmu za ta fi ƙarko, za ta fi kyau. Saboda kaga yanzu muna da yawa ƙwarai, miliyan 200 da wani abu ne. A wata maganar ana cewa wajen mutum miliyan 87 cikin mu sai mun shiga cikin halin kaka na kai da abinci. Ita Bankin Duniya haka ta faɗi. Idan haka ta faru, ya kake ganin za ka yi ɗauka abinci a mota ka kai ma iyalinka? Yanzu ma na fara ganin wasu motoci suna ɗaukar kayan abinci, ana tare su, ana ƙwace kayan abincin, ana rarraba mutane. Ni wani abu da na gani kwanan, ko maganar social media ce, wai an yanka shanu wani wuri, kawunan shanun an sa su cikin trailer za a kai wani wuri ko ne. Na ga mutane na ɗauka suna ruga, suna cewa ai sun samu ganima, wai an ce a raba ne. Ni ko kaga wannan abu ai akwai tashi hankali cikin shi. Saboda haka Najeriya ya kamata mu tashi barci, in ma barci muke. Wannan abun gaskiya ne, akwai yunwa, akwai fatara. Wannan abun cikin wannan watan Yuni zuwa watan Satumba, Oktoba, abun nan zai tsananta kahin abun da aka ɗan noma ya shigo. Dama ana samun wannan tsananin, na bana ya fi kowane raɗaɗi. Abun da muke ciki yanzu a Najeriya ya fi kowane da muka shiga cikin wannan shekaru na baya da suka faru. Idan ana so a samu zaman lafiya, sai an tashi tsaye, an tabbatar da an shirya gaskiya, kuma a yi shawara da mutane. Kada a zauna kawai a ce ga abin da za a zartar. A yi magana da mutane, a san inda za a samu mahita kafin a ayyana wani abu. Kada kuma a riƙa yin wasu abubuwa wanda kawai na son zuciya ne. Ni ban ga dalilin da za ka kashe kuɗi ko ka yi hanya ko ka yi wani abu ba, ko ka gyara gidan wani mutum, ko ka sai mutum wata mota da wani abu, bayan mutane ba su ci samu abinci ba. Duka kuɗin da muke da su mu sa su wurin maganar wadatar da abinci a ƙasa.
Kuma mu tabbatar da abin da muka noma a nan ƙasar fa shine abincinmu. Don mu ɗauko kaya daga wata ƙasa mu kawo cikin nan ƙasar, wallahi tallahi ba mafita ba ce. Babu ƙasar duniya da take samun isasshen abinci in tana kawo abincin daga wata ƙasa, sai dai ta noma shi a ƙasar ta. Ya zama kai ne mai sai da wani abu. Dole akwai abubuwan da za mu iya sauwa, tunda ba komai za mu iya noma ba, amma mu taƙaita yawan abubuwan da muke kawowa daga wata ƙasa. Kamar yadda shi wancan shugaban ƙasa yake cewa mu noma abun da za mu ci, mu ci abun da muka noma. To idan muka yi haka shine za mu samu ci gaba. Amma a ce wai a riƙa kawo kayayyakin da za a ci, abincin da za a ci daga wata ƙasa, ƙasar da ke da mutane miliyan 200 da wani abu, wanda har gobe kuma ƙaruwa muke, wannan abu gaskiya ba zai fi da mu ko'ina ba. Wanda duk ke tunanin wai a je a kawo wani abu abinci daga wata ƙasa a ci da Najeriya, to a gaskiya bai ma san abin da yake ba. Najeriya ta fi ƙarfin a yi mata haka. Kama in ka kalli kaman China, ka kalli India, ai dama su suka fi kowa yawa a duniya. Da suka tashi suna cikin wannan hali, me suka yi? Cewa aka yi ƙasashe ne wanda ma suka kulle kawunansu, iron curtain countries ake kiran Rasha da China. Yanzu duk abincin da kake gani a nan yawancin Najeriya da ake cewa an shigo da shi ko mene, yawancin shi ma za ga daga China ake kawo shi. Ka China suna da isasshen abinci.
Duk yawansu.
Duk yawansu. To Najeriya mu yanzu idan shekara 30 nan gaba sai mun zama mu muka fi kowa yawa a nan ɓangaren da muke na Afirka. Ta ina za mu ci da kawunan mu idan kawo kaya muke? To dama ai abin da ya sa muke iya kawo kayan, muna sai da mai ne, muna samun dola. To man ma ya zama ya ja ba, ba mu kuma iya tace maman a nan kasai. Man ma da muke amfani da shi da muke zuwa motocin mu, kawo shi muke daga waje. To ina muka yi? Inda ma muna da mai ne bila adadin, kamar ƙasashen Larabawa da suke da mai, ba su da wurin noma, ai kaga za su sai da man su so abincin ko? To mu me za mu sai da mu kawo abinci? Kuma kullum abin da muke so mutane su yi la'akari da shi shine wanda zai zauna bai san yanda za a sarrafa wani abu ba ya zama wani abu wanda za a zo a gani ba, ba zai iya faɗi maka abin da za ka yi ba. Kawai hasashe zai, ko zai kalli littafi ne ya faɗi wata magana ko wani abu. Amma magana zahiri shine ka yi abin da za ka iya yi kullum kuma zai iya fidda kai daga cikin ƙangin da kake. In ba yi haka ba, kullum za mu zauna cikin matsala.
To ranka daɗe, idan muka duba yawan al'ummar Najeriya yanzu kusan kimanin miliyan 200, tan nawa muke iya nomawa kuma tan nawa ake buƙata, gefen tan nawa ne?
To ai kai kana magana ton, kaman ka san iyakar abubuwan da ake iya noma. Abubuwan da ake iya nomawa a nan ƙasar sun tasamma 127. Ai kowane ɓangare na Najeriya akwai abincin da mutane suka saba da shi. Kai yanzu da kake daga Kaduna, Kaduna ita ce ta ɗaya a wurin noman masara. Masara a Najeriya, abin da mutane da dabbobin muke nema ya shige ma ton miliyan 20. Yanzu abin da ke waje a cikin zahiri, abin da ake waɗi shine Najeriya muna yin ton kamar miliyan 12 da wani abu. Sauran kaga sai mun nemo. To na'urori da basiru da bincike na kimiyya da wani abu sun kawo iri wanda zai iya linka abin da ake da shi. Kun yawancin mutane kun ce wai akwai ciwo cikin wannan abubuwan, maimakon ku ɗauki wannan abun ku yi, saboda in ka kalli Brazil, Brazil shekara kuma 20 da ta wuce nan gaba nan da ta wuce, ana kiran su ƙasa irin kamar Najeriya mai neman yadda za ta yi.
Ake karɓa.
Yanzu kuwa Brazil tana cikin ƙasashen da ke kai abinci wani wurare a saida, tana da wadataccen abinci. Me ta yi amfani da shi? Wannan irin da kai kake cewa akwai ciwo wurin shi. Argentina kwanan nan na gaya maka an yi wani shugaban ƙasa ya fara maido martabar maganar ƙasarsu.
Ƙasar su.
Daga yanzu ma masu kiwon kaji, ni ka san na taɓa shugaban kiwon kaji a Najeriya. Dama masu kiwon kaji suna cin masara da yawa. Ƙoƙarin da ake shi ne a taimake su a kawo masu masara daga ƙasar Argentina.
Su saya don su riƙa yin abincin kaji, saboda kaga kiwon kaji yanzu ya fara taɓarɓarewa gaba ɗaya. Irin wannan abin da ka ce yana kawo cuta shine ake sauwa a ba kajin, kajin kuma kana cin su. To ka ci kazar da ka ci ta ci abincin da ka ce yana kawo ciwo, to me kenan kai? Saboda haka ƙarya ne wanda duke wannan surutu ya ce maka wai akwai ciwo, bai san abin da yake ba ne. Wato wa'ansu wanda ba su da ilimi suna tsokaci kawai su faɗi abu kawai soki burutsu. Idan ka ce kai kaza ne, to a gani a ƙasa. In ka ce kai ƙwararre ne ko kai ka iya noma ko kai ka iya menene, a gani a ƙasa mana.
A can da yake an fara ɗaga mana hannu, na ga alamar lokaci, amma a gurguje bari in maka tambaya ta ƙarshe, tun da kai ne shugaban ƙungiyar manoma na ƙasa baki ɗaya, kuma na san akwai ɗimbin manoma da ke kallon wannan shiri. Wani sako gare ka ga 'yan ƙungiyar ka manoman Najeriya?
So abin da nake kira ga manoman Najeriya gaba ɗaya shine ku ɗauki noma kamar sana'a ce wadda za ta sa ku yi arziki. Ku yi noma, ku tabbatar da abinci ya wadata a Najeriya, ku samu lada daga wurin Allah, ku samu dukiya mai ɗimbin yawa, ku zama kuna iya zuwa gonakinku a cikin jirgin sama ma. Haka ake yi a ƙasar da ta ci gaba. In ka je duk manoman da ke ƙasashen da suka ci gaba masu arziki ne. Ba wai ka tsaya kana magana wai gwamnati ta baka tallafi, gwamnati ta baka taki, ta a wannan ba shi ba ne, wannan ba noma ba ne, wannan magana ce ta kawai fata baki. Amma in kana noma, ka yi noma yanda za ka samu arziki. Shi wato sarrafa abubuwan da aka noma shi ke kawo ma yara aikace-aikace da za su samu. Kamar yanzu akwai wata ƙasa da nan cikin maganar abin nan Turai, wadda mai wasu miliyan 17 ne, manomansu 55,000 ne, amma abin da suke samu daga maganar noma, wallahi tallahi Amerika kawai tafi su.
A ce lokaci ya riga ya cin mana, dole nan za mu ci zamu shirin nan. Amin Umar Kuda, ina ga dole mu koma gona. Gaskiya sai yayi mana allura.
To alhamdulillah.
Muna godiya ƙwarai da gaske gaske da baka gajiya da su da muka neme ka domin bamu lokacinka domin yin bayani musamman akan wannan babban al'amari na noma. Mun gode ƙwarai.
Ni ma na gode ƙwarai.
Masu kallon shirin namu duka duka nan za mu jalin za mu shirin a madadin ni jagoran shirin Umar Muhammad Karaci da kuma abokin aiki na da ya taya ni gabatar da shirin a yau, Nake ta kutara wani satin domin ganin mu ɗauke da wani sabon shirin.
Ahmad Umar Kudan.
Anan nake cewa bisalam.